Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah, muna roƙonka yanda ka ba mu ikon saka wannan littafi, ka ba mu ikon gamawa lafiya. Wannan littafi mai suna Ruɗi Ne ko Buri littafi ne na shahararriyar marubuciya wato Halima Abdullahi Kemashi. Inda ni kuma Saminu Suleiman wanda ake kira da Saminu Algaita zan ci gaba da karanto mana wannan littafi a koda yaushe. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.
Sallama nake yi, sallama.
A yanzu za ku iya sauke manhajarmu a cikin Google Play Store domin sauraron shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Ga masu buƙatar sauke wannan manhajar tamu, sai su gangara a ƙarƙashin bidiyonmu su duba a comment na farko ko kuma su duba a ƙarƙashin description, za mu saka muku link domin sauke wannan manhaja tamu. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labaran. Maryam ta girgiza kai tare da faɗin, "Karki ganganci Halima, kuma karki bada misali da ni saboda baki san matsalata da hujjata ba, amma kuma ke gashi laifinki ne don tsabar rashin gaskiya kuma ke ce da fishi. To idan ba kya son kishiya ki gyara mana, ki bashi dukkanin haƙoƙinsa sai ku zauna lafiya. Ke fa ba jahila ba ce, kin san makomar mace mai juyawa mijinta baya." To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba.
Sallamar so irin ta ƙauna gare ki ya abar.
Halima ta ce wa Maryam, "Ni tunda nake ban taɓa ganin wata mace da bata taɓa juyawa mijinta ba, domin na yi fira da mata da yawa. Sun faɗa mani cewa ba da miji ya ce su zo suke zuwa ba, gwara ma nawa da sauƙi. Akwai wadda ma ta gaya min cewa ita har sai mijinta ma ya biya ta kuɗi take yarda da shi." Maryam ta ce, "Wannan kuma ina ganin ita a 'yan wuta ma cikin GRA na wuta za a saka ta. Kuma da kike cewa baki taɓa ganin wadda bata taɓa juyawa mijinta baya ba, to yau ga ɗaya." Maryam ta faɗa tana nuna ƙirjinta. "Ban taɓa juyawa mijina baya ba sai dai in ba shi da buƙata." Salma ta ce mata, "Ko ni ina daidai bakin ƙoƙarina." Salma ta ɗago kai ta dubi Maryam ta ce mata, "Kin san menene ke damun Halima?" Maryam ta girgiza kai tare da faɗin, "A'a." Halima fa ko irin maganin matan nan na gyaran jiki ba ta sha, sai dai ta yi wanka kawai ta shafa hoda. Maryam ta sa dariya tare da faɗin, "Gaskiya da matsala, ki gyara Halima." Halima ta ce mata, "Ni wallahi kunyar saye ma nake ji, wasu lokuta ma ni sai na ga duk ƙarya ne, salon cin kuɗin mutane ne." Maryam ta ce mata, "Ke to bari dai, akwai wasu zafafa da nake da su, wanda wata 'yar Sudan take kawo mana tun muna Abuja. Zan baki ki gwada. Idan kuma na baki zan saurari amsarki." Haka dai suka taru suka yi ta baiwa Halima shawara har nisan tsawon dare. Ba su kwanta bacci ba har sai da suka yanke shawarar Halima za ta bi Maryam ta karɓi waɗannan magunguna. Washe gari Maryam ta damƙa ma Salma 10,000 gudunmawarta. Salma ta yi ta mata godiya. Maryam ta ce mata tana son za ta je kasuwa. A nan ne Halima ta ce ita ma tana so za ta bi ta ko kallo ta yi. Salma ta ce, "To bari zan kirawo ƙanwar baban Nawara ta raka ku domin ta san kan kasuwa sosai." Maryam ta dube ta tare da faɗin, "Ba ita ce kika ce ta yi aure kwanaki ba? Ta ya za ki kira ta idan mijinta baya nan kuma fa? Kin san idan mijinta ya riga ya fita kin ga ba ta da damar fita." Salma ta ce mata, "Auren ya mutu ai, bazawara ce." Maryam ta zaro ido tare da dafe ƙirjinta, ta rasa dalilin da ya sa a duk lokacin da aka ambaci mutuwar aure sai ta ji gabanta ya faɗi. Maryam ta dubi Salma cikin mamaki, "Abin nan yana matuƙar bani mamaki. Duka-duka yaushe aka yi auren da zaki ce har auren ya mutu?" Salma ta ce mata, "Tab, ai to wannan auren a daddafe aka yi shekara ɗaya. Kuma abin da zai baki mamaki, iyayenta da ita ne suka buƙaci a kashe auren." Maryam ta zauna bakin gefen gado tare da ajiye ɗan kwalinta da yake hannunta wanda take ƙoƙarin ɗaurawa. Jefar da ɗan kwalin ta yi a gefenta ta dubi Salma tare da faɗin, "To me yasa aka kashe auren?" Salma ta sa dariya ta dubi Maryam tare da faɗin, "Ke dai na lura da ke yanzu duk inda kika ji labarin mutuwar aure sai kin bi diddigi kin san menene dalilin da ya kashe auren." Maryam ta ce mata, "Ba za ki gane ba ne. Idan da za ki ji dalilin na da ba za ki ga laifina ba. Amma dai yanzu faɗa mini hujjarsu ta san kashe ma yarinya aurenta."
Cikin tunani ka ga danjar
Salma ta ɗan yi shiru na ɗan wani lokaci tana motsi da hannuwanta tana duba wani abu, yayin da ta ɗago ta dubi Maryam ta ce mata, "To ya fi ƙarfinta." Maryam ta maimaita, "Ya fi ƙarfinta kamar yaya?" Ta faɗa da ɗaga murya. Cikin mamaki Maryam ta ci gaba da magana tana faɗin, "Ban fahimta ba, don Allah ki ganar da ni." Halima ce ta baiwa Maryam amsa inda ta ce mata, "Irin dai matsalar da kuke ta surutu." Salma ta ce, "La, ba dai irin taki ba, aike taki iskanci ne."
Ya sunanta har ya zo ko na tambaya.
Wannan dai bari ku ji, tun bayan auren Shafa ba wanda ya kai mata ziyara saboda gurin da aka kai ta tafiyar da ɗan nisa. Hotoro aka kai Shafa, can ciki ne sosai, tafiyar tana da matuƙar wahala. Sai bayan wata 3 na ce ma abban Sanawara ina so zan je gidan Shafa. Ya ce to, da yake Shafa 'yar ɗaki na ce muna shiri sosai. Ina shiga gidan Shafa na ga kamar ba gidan amarya ba, ko ina na tarar da shi kaca-kaca. A zatona ko ba ta da lafiya. Cikin hanzari na nufi ɗakin Shafa da matsanancin sauri. Ina zuwa har zan ɗaga labule sai dai na fasa, sai na yi sallama. Sai kuwa gyaran murya na ji mijinta ya yi.
Irin ta ƙauna gare ki ya abar so taimaka.
Sai na koma da baya can wajen kicin na hangi wata kujera, sai na ɗauki kujerar na zauna. Tun ina sa ran fitowar shi minti 5, 10, 20. A fili na ce ba zai fito ba. Can kuwa sai gashi ya fito da jallabiya ya nufi ban ɗaki. Kaina yana ƙasa a sunkuye cikin da na sanin zuwa na gidan. Na gaishe shi ya amsa, sannan ya wuce ya shiga ban ɗaki. Na dubi agogon wayata na ga ƙarfe 12, na ce amma ai ban yi sammako ba. Ya yi wanka ya fito ya shiga ɗaki ya shirya ya fita sannan. Na same ta zaune a bakin gado da zani ɗaurin ƙirji. Tana gani na duk kunya ta bi ta lulluɓe ta. Ganin haka ne yasa na nuna mata ban fahimci komai ba. A maimakon haka ma sai na soma yi mata faɗa ina faɗin, "Haba Shafa, dubi yanda kika bar gidanki kaca-kaca tamkar ba amarya ba." Shafa ta ce mani, "Yanzu dama zan gyara."
Ɗan uwa kana ji.
Na taya ta muka gyara ina yi mata faɗan tsafta. Saboda ko ina gidan kaca-kaca babu gyara. Wani abin da ya ɗaure min kai yanda mijin Shafa yake ta zarya. Sai in ji ya ƙulla mata kira sai ta fita ta je gurin shi. Can zuwa anjima kuma sai in ga ta dawo fuskarta a ɗaure. Na ce mata ko in tafi ne, sai ta ce min a'a, abu ya zo ɗauka. Haka dai muka wuni da ita muka yi girki muka ci abinci. Na taho na baro ta cike da tausayinta sakamakon yadda na ga duk ta bi ta rame. Babu wani koda irin ɗan kyau ɗin nan na amarci. Koda na dawo gida duk wanda ya tambaye ni ya amare cewa kawai nake tana nan lafiya. Kuma sai na ƙara masa da cewa ta ma yi kyau sosai saboda amarci.
Wuri kamar na zautu da zuwan mudanja ta ɗan.
Ranar da Shafa ta soma zuwa gida firgai-firgai da ita, ga kuma uwar rama da Shafa ta zabga. Kun san Allah ba uwarta ba, ko ni ban ji daɗin ganin Shafa a yanda ta zo ba. Musamman ma yanda Shafa take sarkin kwalliya ce, domin har uwar kwalliya ake ce mata. Na ta yi wa Shafa faɗa akan me yasa ta mayar da kanta haka. Haka shi ma mijin ya ta kiran baban Nawara a waya yana gaya masa. Kwata-kwata Shafa ba ta son kwalliya, ba ta son gyara jikinta bare kuma gida.
Tattaɓa ni cikin fishi ni na waiwaya don na tambaya.
Har gida abban Nawara ya je ya same ta ya zage ta tas. Daga nan kuma matsala da ta taso daga bayan wannan matsalar. Yarinya ba sai bari ba, da zarar ta sami ciki sai ya bare. Shafa ta sha matuƙar wahala ba tare da ta murmure ba sai ta sake samun wani cikin. Haka sai da ta yi irin haka har sau huɗu. Duk ta bi ta fita daga hayyacinta ta lalace. Idan ka ga Shafa abin tausayi. Wata rana lokacin bikin yayanta mai bin abban Sunawara. Daga cikin gidansu na kira ta muka zauna a gefe nake tambayar ta ko da wata matsala ne? Sai na ga yarinyar nan ta yi shiru, daga bisani dai na ce mata ta zo mu je gidana.
Kallon da ni nake mata ya saka ta yi murmushi ma.
Na zo na saka yarinyar nan a ɗaki tare da yi mata tambayoyi domin na ga abin nata ya yi yawa. Na ga yarinyar nan ta yi shiru, na ce mata to shikenan Shafa. Iyayenki baki so su san matsalarki, gashi duk suna cikin damuwa. Waye ya kamata ya san matsalarki? Iyayenki suna cikin matsananciyar damuwa saboda yanda kika koma. Duk gidan bikin nan gaba ɗaya sai ɗanki ake yi.
Daga nan ne fa sai Shafa ta soma kuka ta fara faɗin. Wallahi anti, ban san ma me zan ce miki ba ne. Duk lokacin da na yi yunƙurin kawo miki ƙara, idan na zo sai na kasa. Da na zo na tinkare ki sai na rasa me zan faɗa miki. Na kalle ta tare da faɗin, to shikenan, babu komai. Shafa ta ce mani, ni dai wallahi anti matsamin yake yi. Komin tsawon dare baya bari na ne barci har asuba fa. Kuma in ya fita ko ya fita sai ya dawo. Wata rana ya dawo sau biyu, wata rana sau uku. Kuma ko da yake ƙorafin bana kwalliya sai na shiga uku na. Wata rana ma sai dai na fasa fita.
In ku har da ranki ki yi fansa zuwa garina.
Ta ɗago kai ta kalle ni ta soma kuka tana faɗin. Kuma fa wallahi anti, har asibiti da muka je sai da likita ya gaya masa. Idan bai daina takura min ba, ko sau nawa na sami ciki to zai ɓare. Amma sam ya ƙi canjawa. Shafa ta ci gaba da kuka tana faɗin, ni wallahi anti, ko muryarsa na ji ya yi sallama gabana faɗuwa yake. Ni kwata-kwata yanzu wallahi ba na son sa. Yarinyar nan ta ci gaba da rusa kuka, ni dai na rasa ta cewa. Da ƙyar na samu na rarrashe ta na ce mata ta yi haƙuri, zan gaya ma Abban Nawara. Za a san yadda za a yi.
Ki tambaya.
To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata. Muna yi wa kowa fatan ya sha ruwa lafiya da fatan Allah ya sa ibadar mu karɓaɓɓiya ce. Kada ku manta, ku danna subscribe sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.
Wasu lokutan ma shi yake sani in zamo mai hajijiya. Wata Juma'a ce da safe na yau shirin karatu. Gashi na yi latti kuma lattin da bai misaltu. Sai na ɗauki mashin ina ta sauri kamar na zautu. Da zuwan mudanja ta ɗan agundi ta sai da kowa gaba ɗaya.